أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin samun kuɗi, sirrin samun kuɗi mujarrabin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin zaka samu kuɗi masu yawa kuma mujarrabin, sai dai in baka yi ba. Insha Allah idan ka yi kamar yadda za mu yi bayani, zaka samu da yardan Allah, alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana like, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun kuɗi ₦1,000. Za ka samu kuɗi ₦1,000 ya zamanto sabo. Ga waɗanda suke kashe kuɗaɗe saifa, sai su samu babban kuɗi na ƙasarsu. Misali kamar waɗanda suke amfani da saifa, wato jaka 10 kenan, 10,000 saifa shine za su samu. Kamar wanda suke amfani da cedi, su ma sai su samu babban kuɗi ƙasar su. In dai dola kake kashewa, ka samu irin $100. Ina fata an fahimta. Idan ka samu wannan kuɗin, sannan sai ka samu ƙwarya wanda ba taɓa yin amfani da shi ba, ƙwarya wanda ba taɓa yin amfani da shi ba, ko roba, ka je ka sayi roba sabo wanda ba taɓa yin amfani da shi ba. Sannan sai ka samu faifai. Ina fata an san faifai wanda Fulani suke rufe nono da shi ɗin nan. Na'am. Idan aka samu wannan abun, sai ka je ka siya turaren da aka ce masa Mika'ilu, wato turaren da aka ce masa Mika'ilu, ka je ka sayi guda ɗaya. Na'am. Wato sai ka samu, akwai wasu ƙwari idan dare yayi za ga suna ta harbawa, suna haske, ana cewa wannan ƙwarin ana ce masa ƙilu. Wannan ƙwarin sai ka samu guda bakwai. Idan ka samu wannan guda bakwai, a cikin wannan ƙwaryan da ka samu, sai ka zuba ruwa mai kyau a ciki. Sannan sai ka zuba wannan turaren Mika'ilu ɗin nan. Sannan sai ka zuba wannan ƙilun. Idan ka zuba wannan ƙilun a ciki, wato wannan ƙwarin kenan, sai ka rufe. Ina fata an gane, sai ka rufe shi. Sannan sai ka ɗau wannan 1,000 sabon da ka samu, sai ka tofa masa wato wannan aya: innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ana tofa masa kafa 99, adadin sunan Allah. Ina fata an gane. Innama amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kafa 99. Idan ka tofa wannan kafa 99, kowane kafa ɗaya sai ka tabbatar ka tofa jikin kuɗin. Idan ka tofa, sai ka ɗan buɗe, kar ka buɗe shi sosai, ka ɗan buɗe shi kaɗan, sai ka jefa wannan kuɗin a cikin ƙwaryan shi ma, sai ka rufe. Ina fata an gane. Bayan awa 2 ko zuwa awa 2 da rabi, sai ka bashi, idan ka rufe, ka dan bashi lokaci, bayan awa 2 zuwa awa 2 da rabi, sai ka buɗe wannan. Kana buɗe shi, wannan ƙilon, wato wannan ƙwarin za su tashi sai su yi tafiyar su. Ina fata an gane. Na'am, sai ka cire wannan kuɗin daga ciki. Wannan kuɗin ba kashewa, sai dai ka je ka ɓoye shi a cikin gida ko a cikin ɗakin ka, ka je ka ɓoye shi a wani guri wanda yake da muhimmanci dai. Ina fata ka fahimta. Idan ka ɓoye wannan kuɗin, sannan sai ka samu ruwan Zamzam mai kyau, ruwan Zamzam mai kyau wanda an tabbatar ba jirkita shi da wani ruwan ba, saboda yanzu ruwan Zamzam, wasu ana siya da ruwan Zamzam, yanzu sai ka ga an hada shi da wani ruwan kuma a ɗura shi a roba ana sayarwa. Idan ka samu ruwan Zamzam ainihin original, ina fata an gane, wannan ruwan da yake cikin ƙwaryan nan sai ka raba shi gida uku, sai ka raba shi gida uku.
Za ka yi wanka da shi ne kwana 3. A ranar farko sai ka ɗauka kashi na farko, sai ka samu ruwan Zamzam mai kyau ka zuba shi a ciki, sai ka yi wanka da shi da daddare. Ina fata an gane, ko da safe ko da daddare sai ka yi wanka da shi. Washe gari sai ka kara ɗau kashi na biyu, sai ka zuba ruwan Zamzam mai kyau a ciki, sannan sai ka kara yin wanka da shi. Haka ma za ka yi shi a kwana na uku. A ranan da ka cike wannan wankan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, in dai kana da istijaba sosai, a wannan ranar shine zaka samu kuɗin. Kuma ta hanyar da ake samun kuɗin, ana samun wannan kuɗin ne ta hanyar, misali yanzu kawai kana wucewa wani ya kira ka ya baka jaka, kana budewa kuɗi ne a ciki. Ko wani ya ce ya fidda zakka a wannan shekarar, ko ya kira ka ya ce, "Wane, gashi zakka na baka," kuma kuɗi masu yawan gaske. Ko wani ya zo ya gaishe ka a gida, ya yi salama ya gaishe ka, ina fata an gane. Ko idan ya gaishe ka kawai sai ya ɗauko kuɗi masu yawa kawai ya baka kyauta, sai ka yi ta shan mamaki. Kuma ga wanda yake harkan kasuwanci na hada-hada, sai ka ga wani customer ya zo ya sai kaya kuma ya linka maka kuɗin da ya kamata ya baka, sai ya ƙara maka kuɗi masu yawa a kan kuɗin kayan da ya siya, sai ka yi ta mamaki kuma baka san shi ba. Wannan sirrin mujarraba ne. Amma in dai za ka yi wannan sirrin, ka tabbatar ba jifa a jikinka, domin a wasu lokuta inda jifa a jikinka ba lalle ba ne ya yi tasiri ba. Amma in dai babu jifa a jikinka, insha Allah tabaraka wa ta'ala sai ka samu wannan kuɗin. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya karɓa mana ibadunmu kuma ya ba mu arziki masu yawa masu albarka. Na ba da wannan sirri ne domin hidiman sallah. Allah ban ya samu yi sallah lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.